Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda kawai Husna ta faɗi. Domin na san babu wanda zai fahimce ta. Da kike cewa ɓacewa ya yi, idan kuma da gaske ɓacewar ya yi kuma ba zai dawo ba fa? Allah shi ne masani, a halin yanzu na miƙa lamurana zuwa wajen Ubangijina. Haka ne Husna, amma sai ki canza shawara, zama haka ba naki ba ne, ke ‘ya mace ce. Duk da kasancewar ba wani shekaru ne da ke ba, shekarunki ba su taka kara sun karya ba. Domin har yanzu a matsayin ƙaramar yarinya kike, amma kuma ya kamata ki yi nazari, ki duba fa ki gani, yanzu haka ƙanwarki tana gidan mijinta, kina kallon zama haka maslaha ne? Girgiza kai ta yi, jikinta ya yi sanyi. Ni dai Husna ba zan matsa miki ba. Abin da na sani shine ina son ki. Zan jira har lokacin da za ki amince da ni, ke da kanki, bayan kin fahimci irin ƙaunar da nake miki. Amma sai dai ki sani, kamar yadda ba zan bar wata ta shiga rayuwata ba domin ke kaɗai zan mallaka wa ita. Yanzu haka ke ma ba zan bari wani ya shiga rayuwarki ba. Zan zame miki bodyguard, ko ina za ki je sai tare da ni. Jijjiga kai ta yi kawai tana sauraron sa. Miƙewa ta yi domin lokaci ya ja sosai, ta ce, dare ya yi fa. Agogon hannunsa ya kalla ya ce, tabbas kuwa dare ya yi, zan dawo gobe mu ƙarasa maganar. Allah ya kai mu, ta faɗi, ya amsa da amin, mu je na raka ka. A'a Husna, koma gida. Yanzun na ga shigewarki, dare ya yi, ba za ki fita waje haka ba. Ga mamakin Husna, duk wannan daren da ta yi a waje, tana shiga ta samu anti zaune a falo. Ƙarasowa ta yi, ƙaraso ta nan, shine abin da anti ta faɗa. Da fara anti Husna ta je ta zauna a gabanta, me kuka tattauna tsakaninki da shi haka na ga kun daɗe? Bata ɓoye wa antinta ba, ta faɗa mata yadda suka yi. Me ke kuma kika ce masa? Anti, ai kin sani ba a aure akan aure. Husna, Husna, Husna. Anti ta kira ta sau uku cikin ɓacin rai. Husna, wai ke ba za ki yi aure ba kenan? Sai dai ki zauna kina gogar kafaɗa da ni cikin gida. Ke idan banda abinki, zaman gida har wani daɗi gare shi. Ke yanzu ƙanwarki bata baki sha'awa ba? Haba Husna. Wallahi umarni ba shawara ba. Ba kuma na son musu, idan kika yarda kika ƙi wannan yaro, kika nuna ba kya son sa, ko kuma kika kore shi, Husna, ba da yawuna ba, ban kuma yafe miki ba. Sannan kuma zan tattara na bar miki gidan, sai ki zauna a cikinsa, domin na ga zaman cikinsa daɗi yake miki. Ki yi haƙuri anti, insha Allahu ba zai kai ga haka ba kuma ba za a samu matsala ba. Da dai ya fi Husna, tashi ki tafi, Allah miki albarka. Amin, Husna ta amsa, sannan ta miƙe zuwa sama, wato ɗakinta. Zaune Husna take ita da Umma, kamar ta toshe kunnuwanta take ji domin ba ta son zancen da Umma take yi mata. Umma, Husna ta faɗa kamar mai shirin yin kuka. Kama baki Umma ta tana faɗin, wato ke yanzu Husna a rayuwarki babu abin da kika fi tsana irin a yi miki zancen aure? Ga baki ɗaya sai ki fara ƙoƙarin yin kuka? Haba Husna, za ki zauna haka ne? Kai Umma, har ke ma za ki faɗi haka? Aure fa lokaci ne, idan ya zo dole sai na yi shi domin shi kamar haɓo yake. To Husna, Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Amin, Husna ta amsa tana ƙara kwanciya a kan kujera. Husna, tashi ki shiga gidan Fadila ki duba min ita domin ta shiga watanta kin sani. Kuma yau gabaki ɗaya ban ji ɗuriyarta ba. Miƙewa Husna ta tana faɗin, Umma, ba zan dawo ba amma domin daga can zan wuce gida. Ok, amma dai to ki duba ta ko tana lafiya, kin ji? Gyaɗa kai Husna ta sannan ta yi wa Umma sallama, ta kama hannun Little Faruk suka fita. Kwarai ta shiga ta samu Fadila, ba komai ba ne, kawai nauyin jikin da take ji shine ya hana ta fita. Ta ɗan jima kaɗan a gidan sannan ta yi mata sallama ta fice. Fitowar ta kenan daga gidan Fadila, ta riƙe hannun Little Faruk, idanuwanta suka hasko mata shi tsaye a jingine da jikin mota. Ga dukkan alamu bai daɗe da tsayawa a wajen ba. Cikin ranta tana faɗin lallai ya iya ɗaukar wanka, ko domin wankan yana amsansa ne ya sanya ta faɗa hakan. Ya yi kyau sosai, shadda ce a jikinsa grey gizna, an yi mata ɗinkin jamfa, babu aiki a jiki.
Sai hularsa ita ma hakan ne, sai kuma hannunsa da ke ɗauke da agogon Rolex. Gashin kansa sai sheƙi yake duk da Huzilove ta ce kayan sallarsa yake sanyawa, hakan bai hana shi yin kyau ba. Domin na san kishi ne kawai ya sa ta faɗa haka ita ma. Ta ɗan daɗe tana kallonsa, daga bisani ta ɗauke idonta a kansa cikin tafiyar nutsuwa ta ƙaraso gabansa, sai lokacin ya lura da ita domin danne-danne yake yi a phone ɗinsa. Duka ya tattara hankalinsa a gare ta. Wani sassanyen murmushi ya sakar mata, ita ma bata san lokacin da murmushi ya escaping a kan lips nata ba. Hakan yana nufin ta mayar masa kenan. Wani irin kallo yake yi mata wanda ya sanya ta sauke kanta ƙasa domin kunyarsa ta ji ya kama ta. Ɗagowa ta har zuwa yanzu kallonta yake yi, a ɗan daburce ta ce, "Mu ƙarasa ciki mana." Ganin yadda ta dabarbarce ya sanya ya wani ɗan murmushi kamar na mugunta, hakan yana nufin da biyu yake mata irin wannan kallon kenan. "Ok," ya faɗi lokacin da yake raba jikinsa daga jinginuwa da ya yi da mota. "Mu je," ya faɗa. Har ta fara tafiya ta ji ya riƙo ɗayan hannun Little Faruk, sake masa ɗayan hannun ta yi. Ya ɗan rage tsayi ya ɗauki Little Faruk. Ƙoƙarin sauka Little Faruk yake yi domin bai san shi ba, kuma yana ɗan taɓa ƙiwa duk da ya ɗan fara girma. Husna, ya kira sunanta. Barin tafiyar da take yi ta tsaya tana kallonsa. "Ke ce kika koya masa ƙiwa ko?" Murmushi dai ta ce, "Ni ɗin ina da ƙiwa ne babba da ni?" "I mana, ai daga kallon alama kina yarinya kin taɓa ƙiwa. Yanzun ma ba sakin jiki kike yi da mutane ba, balle kina yarinya." Hmm, Husna ta faɗi kawai. Sannan ta dubi Little ta ce, "Ya Umar ɗina, ka zauna kaji, shi ma brother na ne." Yaron yana da jin magana ai kuwa ya bar ƙoƙarin saukar da yake yi. "Sunan Umar aka sanya masa?" Ya jefo mata tambaya. Gyaɗa masa kai kawai ta yi. Har suka isa cikin falo Little yana jikinsa, ɗakin Anty ta shige kai tsaye ta sanar da ita zuwan Anas. Dariya Anty ta domin ta san wannan zuwan ba nata ba ne, na Husnar ne. Fitowa ta yi suka gaisa, ya tambaye ta yaya ƙarfin jiki, ta ce masa da sauƙi yanzu ba ta jin komai. Sai dai abin da ba za a rasa ba. "Allah ya ƙara sauƙi," ya faɗi cikin nutsuwa. "Amin, na gode sosai," Anty ta faɗa. Sannan ta miƙe ta shiga ɗaki. Duban Husna ya ce mata, "Za mu fita ne?" Kallon ƙofar da Anty ta fitar da idanuwanta ta ce, "Nan ma ya yi ai. Husna, please mu fita. Zan fi jin na sake idan muka fitan, okay? Mu je," ta faɗa cikin ƙasa da murya. Har ya miƙe da Little ta ce bari shi ya je wajen antinsa kawai. "Me yasa?" ya tambaye ta. "Haka kawai," ta faɗa. Na san halinsa ne, wunin yau gabaki ɗaya bai ganta ba. Na san yanzu da ya ganta kuma a matse yake je wajenta. Sauke shi Anas ya da gudu kuwa bai jira komai ba ya ruga ɗakin anti. "Ka gani ko?" Husna ta faɗa tana kallon sa. Murmushi kawai yayi. Wajen da suka zauna jiya harabar gidan wajen rumfa, yau ma a nan suka zauna. Shiru ya ratsa tsakaninsu da wasu ‘yan daƙiƙu. Gyaran murya ya ɗan yi sannan ya ce, "Jiya muna magana ba mu ƙarasa ba, dare ya yi na tafi. Na so na kira ki bayan na koma amma kuma ban da namba naki. Da farko dai sunana Anas, ina nan garin Gombe da zama. Da gaskiya na zo wajenki ba da wasa ba, hakan ya sa ba zan tsaya wani ɓoye-ɓoye ba. Ni dai a nan aka haife ni. Mahaifina shine sarkin Gombe. Sannan kuma ba ni ne babban ɗansa ba. Zan iya ce miki ni ne kusan ƙarshe ma. Da farko na yi makaranta a nan Matrix Academy daga primary har secondary. Sannan na tafi na yi karatun likita, na zama cikakken likita. Sai wasu course da na yi su bayan na zama cikakken likita. Husna, na ganki kuma na ji ina son ki so na tsakani da Allah. Wallahi ko yau kika bani dama na turo magabatana, zan turo su. Da farko dai Husna, ni ban kasance mashayi ba, ba kuma na neman mata ba, na caca. Amma domin ki tabbatar da hakan, zan ba ki dama da ki duk wani bincike da ya dace a kaina. Sannan gaskiya ni ba wani yaro ba ne domin sa'anni muke da Umar, na san zan iya ba ki kyawawan 10 years. Akwai abubuwa da dama wanda nake so da waɗanda ba na so, idan kina tare da ni za ki fahimci haka, ba sai na sanar miki ba. Mahaifana suna da mahimmanci sosai a gare ni, zan ɗauki mahaifanki da mahimmanci kwatankwacin yadda na ɗauki nawa. Duk wani abin da ya wajaba a kan miji ya ɗauka wa matarsa, na yi miki alƙawarin zan ɗauka miki insha Allahu. Sannan kuma a kullum zan yi ƙoƙari na ga Na yi miki adalci, insha Allahu ba za ki same ni mai tauye haƙƙinki ba, komai ƙanƙancinsa. Husna, na yi ‘'yan mata da yawa domin wasu ma ba zan iya tuna su ba. Maganar gaskiya ita ce ban samu wacce ta kwanta min da kuma kyawawan halayya irin ki ba. Tsakanin haɗuwar da muka yi sau huɗu wata 3 da suka wuce, ba zan ɓoye miki ba. Haɗuwar farko ban gane me yake ɗawainiya da ni ba a kanki, domin na yi zaton cewa kawai kina burge ni ne, gani yadda kike tafiyar da al'amuranki. Haɗuwa ta biyu ta canza min tunanina. Tsakanin jiya da yau ba zan iya fasalta miki halin da nake ciki ba. Na tsinci kaina a matsananciyar ƙaunarki. Tsakanin jiya da yau ban da abin tunanin da ya wuce ki. Na san zai yi wuya ki karɓi batuna domin kin bani uzurinki tun a jiya. Ni dai zan ta yi haƙuri har ranar da kika amince da ni, kuma ba zan fasa cusa kaina gare ki ba. Ba zan gaji da roƙar soyayyarki ba. Ina son ki Husna, I love you. Wannan kawai na faɗe ta a baki ne domin babu wata kalma ko kuma wani furuci na baki. Baki ba zai iya misalta yadda kike a gare ni ba. Nauyinki cikin zuciyata ya wuce mizani ya auna shi. Lamarinki mai girma ne gare ni. Na ɗauki duk wani abin da ya jiɓance ki abu mai mahimmanci. Husna, don Allah ki bani chance ko da kuwa na zama da ke ne ina nuna miki soyayya har zuwa lokacin da za ki amince da ni. Ina nufin kada ki ce min a'a. Shiru Husna tai tana sauraron sa tunda ta ji ya ambaci cewa shi yaron sarki ne. Ta zama speechless gabaki ɗaya, ba ta son abin da zai haɗa ta da gidan sarki. Ba ta son abin da zai shigar da ita wannan gidan. Maganganun Anty wanda ta yi mata jiya da daddare suka faɗo mata, tabbas ya zama dole ta ɓoye wannan kalamanta, ta binne su domin gudun faɗawa fushin mahaifiyarta. Kuma kalamansa sun kashe mata jiki sosai. Ya fito da ainihin gaskiyarsa a kanta. Ya nuna kyawawan halayensa. Mutuncinsa da kuma darajarsa ta ƙaru a idanunta. Ko kaɗan ba ta son ɓoye-ɓoye, kuma ya fito ya faɗa mata ainihin gaskiyarsa. Husna, ya kira sunanta cikin karaya domin ya kasa samun sukuni jin shirin da ta yi. Da ƙyar bakinta ya iya buɗewa ta furta cewa na baka dama. Wata nannauyar ajiyar zuciya ya saki yana jin sanyin ciki, yana jin sanyin a ransa. Murmushi yake yi wanda haƙoransa suna fitowa. Ya ce insha Allah Husna, I will never disappointed you. Shiru Husna ta yi bata ce komai ba. Husna, ya sake kiran sunanta, na'am ta amsa tana kallonsa. Ke ba za ki faɗa min wani abun dangane da ke ba? To me zan ce? Duk wani abun da ya jiɓance ki za ki faɗa domin ko yaya yake na tabbata zai yi min daɗi. To ni dai sunana Asma'u Jamilu. Mahaifina ɗan asalin garin Gombe ne. Ina da ƙanne uku, Mami, Al'amin da kuma Little Faruk. Na yi karatu ni ma a Matrix Academy tun daga primary, secondary har zuwa university. Sannan na yi second degree ɗina, yanzu haka na kammala project ɗina, komai ya kankama. Akwai wani abun da kake son ji bayan wannan? Ta tambaye shi bayan gama maganar. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce Husna, yanzu har kin gama masters ɗinki? Babu wanda zai ganki ya yi zaton kin daɗe da gama secondary, duk tunanina kina 200 ko 300 level. Ashe kin wuce nan. Kuma wannan sunan kamar na san ki Husna, domin lokacin muna school akwai wata yarinya da mummy take sanya ni na duba ta. Wai sister ɗina ce, ban manta ba lokacin, amma ban taɓa zuwa na duba ta ba. Na je sau ɗaya ban same ta ba, daga nan ban ƙara zuwa ba. Saurin karɓe zancen Husna ta yi da faɗin i to gaskiya ban sani ba, amma ban taɓa jin an ce akwai wani abun da ya haɗa mu da gidan sarki ba. Babu wata alaƙa tsakaninmu da ku, kawai dai na san kamar akwai lokacin da kake raka yaya Umar ya duba ni. Tabbas haka ne Husna, amma na yi mamakin yadda kika iya tuna lokacin, domin idan ban manta ba zan iya faɗin cewa lokacin magana ma baki iya ta sosai ba. A kullum na rako Umar ku biyu muke samun ku, ke da wata friend naki, tana ina? Wani murmushi mai ciwo ta ce ban san inda take ba, a kullum ni ma ina so na san inda take. Tun daga ita har yau ban ƙara wata friend ɗin ba. Eh, ayya sorry, kina jiran dawowar ta kenan? Eh, a kullum kuwa. Kullum idan na tashi bana cire rai da ganinta har sai na kwanta bacci. Husna, kina sanya hope da yawa akan mutane. Ita ma kin yarda za ta dawo kenan? Ƙwarai kuwa, duk daren daɗewa. Wannan shine burinki Husna? Zan yi ƙoƙari wajen ganin na cika miki burinki. Zan yi ƙoƙari na dawo da ita kowane Kowane ɓari daga cikin damuwarki zai tafi. Akwai wani taimakon da zan yi, amma har in dai bata dawo ba sai ki cire rai. Zan fara shirye-shirye a kan lamarin, idan komai ya kankama zan sanar da ke. Insha Allahu za ta dawo kuma za ki ganta. Me za ka yi? Ka san ta ne? Ka taɓa kallon ta bayan rabuwar mu? Please ka faɗa min inda take. Ko ina take ba zan jira wani shirye-shirye ba. A rikice take jefo masa wa'innan tambayoyin. A'a Husna, ban ƙara kallon ta ba. Ban kuma san ta ba, na san ko na ganta ba zan gane ta ba. Kawai dai akwai abin da zan yi ne, insha Allahu za a dace. Zan fara shirye-shirye idan na samu lokaci. Abin yana buƙatar tsari ne, shi ya sa zan yi shi a hankali. Na gode sosai, ta faɗa cikin raunin zuciya. Murmushi ya sana ya ce, kada ki damu, yi wa kai ne, insha Allahu ta dalili na za ki haɗu da friend naki. Tunda na shiga rayuwarki zan yi ƙoƙari wajen kawar da duk wata damuwa da za ta tunkare ki. Zan yi ƙoƙari duk wata damuwa da na same ki a baya da ita na kauda miki ita. Godiya tsakaninmu, ki share batun wannan. Murmushi ta yi sosai, ta fara jin yana shiga ranta domin iya tsara kalamansa da kuma sanin iya zama da mutum. Shiru kawai ya yi ta yi masa. Shiru kawai ya yi ta zuba masa idanuwa. Surutu ya fara yi mata babu gaira babu dalili, ta tallafe fuskarta da hannunta ta zuba masa idanuwa kawai tana kallonsa. Ita kam ta san Yaya Umar yana da surutu, amma surutun wannan ya wuce tunaninta. Lumshe idanuwa kawai ta yi, ta fito minute kafin nan ta buɗe su a kansa. Shi ma ita yake kallo, ya ɗaga mata gira ɗaya, sunkuyar da kanta ƙasa ta yi. Wasu abubuwan idan yana yi mugun kunya yake bata, amma shi ya kasa gane hakan. Ya daɗe a gidan kafin nan suka yi sallama ya tafi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.